Tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Janaral Muhammadu Buhari, Allah ya yi masa cikawa. Tsohon shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari, kamar yadda kuka sani, ya yi mulki a Najeriya tsawon shekaru 8. A tsawon wannan shekaru an fuskanci jarabawowi da wahalhalu da ƙunci a lokacin mulkinsa. A watanni cikin 6 na hawan mulkin shi, wato bayan hawan mulkin shi a watan Disamba 12, ya fara ƙaddamar da tsarin mulkinsa, inda ya fara buɗe mulkinsa da kai hari a Zaria. Janaral Muhammadu Buhari ya kai hari a Zaria, inda ya yi operation, ko in ce yi umarni ga shugaban sojojin Najeriya, wato Janar Tukur Yusuf Buratai, a kan cewa su je su yi wani operation mai taken a yi ta maza maza ta ƙare, wato a kau da 'yan Shi'a a lokacin. Saboda kamar yadda shugaban ƙasa yake cewa, Zakzaki yana ƙoƙarin ya kafa gwamnati a cikin gwamnatinsa. Da haka babban wajibinsa shine a farkon mulkinsa ya zai a yi ya yi maganin Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Sai dai bayan kai wannan hari da sojojin Najeriya suka yi, inda suka kashe mutane sama da 1,000, sannan suka kashe 'ya'yan Sheikh Zakzaki guda biyar, in ka hada da ɗan yayansa da kuma ɗan ƙaninsa. A wannan ta'addanci sun samu sun kashe yayan Sheikh Zakzaki, inda suka ƙona ta da wuta. Bayan wannan ta'addanci da suka yi da tsawon wa'insu shekaru, sai ga yariman ƙasan Saudiya ya bayyana cewa su ne suka yi kai ƙoƙari da hanyoyin da za su bi wajen sun hana Sheikh Zakzaki kafa gwamnati irin ta Iran a Najeriya. Wato a taƙaice, yariman Saudiya ya bayyana cewa abin da ya faru da 'yan Shi'a su ne suka yi, kuma su ne suka tsara domin ganin sun hana tasirin Iran a cikin Najeriya. Sai dai gab da saukan Buhari a mulki, Benjamin Netanyahu, Firaministan Isra'ila, ya yi jawabi, inda a cikin jawabinsa ya ce su ne suka yi ƙoƙarin rusa duk wani movement da ake a cikin Afirka, inda tare kai tsaye ya nuna isharansa ga gwagwarmaya wanda Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky yake, inda suka ce faɗan da suke a Middle East, inda suke kai ma Falastinu hari da abubuwan da suke yi, sun lura akwai wani movement da yake motsi a cikin Afirka wanda dole su dakatar da shi. Wannan movement ɗin kuma shine motsin Sheikh Ibrahim Zakzaki. Bayan hawan Tinubu a matsayin shugaban ƙasa a Najeriya, jakadan Isra'ila a Najeriya ya bayyana cewa wajibi ne kamar yadda Buhari ya kashe 'yan Shi'a, shi ma Tinubu ya ɗora daga nan, saboda 'yan Shi'a barazana ne ga Isra'ila da kuma mulkin kama karya da ake yi a cikin Najeriya. Kashe 'yan Shi'a da ake yi a Najeriya ya samo asali ne daga da'awa da kuma yaƙi da zalunci da Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ya ɗauka, da kuma ƙoƙarin wayan al'umma da kansa, da ƙoƙarin kafa gwamnatin Islamiyya a cikin ƙasar Najeriya. An kashe 'yan Shi'a dubbai, kuma an kallafa ma 'yan Shi'a hijira da fuskantar tsangwama da wahalhalu a tsawon lokacin da Janaral Buhari ya yi mulki a Najeriya, da kuma lokacin da magajinsa, wato Bola Ahmad Tinubu, ya hau mulki. A karon farko dai an yi muzaharar Ashura a Najeriya lafiya a shekara ta 2025, inda shine karon farko a tarihin hawan mulkin Buhari har zuwa yau da aka fara yin muzaharar Ashura lafiya. Sannan ta'addanci ya ragu a Afirka, wanda wasu suke ganin wannan abu yana da alaƙa da hare-haren da Iran, ko in ce ramuwan gayya da Iran ta kai ma Isra'ila, inda hakan ya kai ma Amerika ta yi asarar dalolin kuɗaɗe masu miliyoyin yawa. Ni ne naku a kodayaushe, Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.